Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ni shawara nake son ba ku, ina amarya, aure ɗan haƙuri sirri ne.
Ga amarya.
Gare ku yan uwan juna ne.
Ga amarya.
Fatan ma'ai zaman kairi ne.
Ga amarya.
Kalma ta so da daɗi, ƙauna take kwaranya, da kun aminta me za ya rage.
Ga amarya.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Zaman Duniya Iyawa. Wanda za mu dinga tattaunawa akan matsalolin da suke damun al'ummarmu ta ɓangarori daban-daban, musamman harkar zamantakewar aure. A wannan lokaci muna tare ne da ɗaya daga cikin masana a fannin zamantakewar aure. Kuma a yau za mu tattauna ne akan yadda wasu daga cikin mazaje ke kasa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu akan iyalansu. Na san za ku ce na cika ku da surutu ban faɗa muku wace ce wannan 'yar gwagwarmaya ba ko kuma masaniya a wannan fanni da na ce na zamantakewar aure. Zan miƙa ku gare ta domin ta faɗa mana cikakken sunanta da bakinta.
To, masu sauraro, sunana Maryam Ahmad Alim Manzo.
To, masu sauraro, kun dai ji sunan wato baƙuwar tamu, ko kuma in ce wacce za mu tattauna da ita akan wannan maudu'i da na gaya muku na wasu daga cikin mazaje da dama daga cikin mazaje ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu game da iyalansu.
To, Malama Zainab, ko? Ko in ce Anti Z. Kin san da yawa daga cikin mazaje, ko kuma wasu da yawa daga cikin mazaje, ba sa iya, da ake cewa ba sa iya sauƙi nauyin da Allah ya ɗora musu, haka ne, hakan haka ne. Saboda za ki ga sun bar mataye da ayyukan da ba nasu ba, sun bar su da wahala. Wasu matan su za su fita su nemo abin da za su ci, wasu matan su za su nemo abin da za su wanke ‘ya'yansu, wasu matan su za su nemo abin da za su wahala dai, irin abubuwan da za ki ga mace ba aikinta ba ne, maza sun barta da shi. Ga misali guda ɗaya da za a ce maza suna barin matansu da aikin da ba sa sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, za ki ga mace, Zainab, ta yi aikatau a gida, ko ta fita ta nemo, ko ta shiga wani gidan ta yi aiki na wahala a gidan, za ki ga ta samo ‘ya'yanta abin da za su ci, ko ki ga abin da ta je ta samo na kuɗi ne na meye, shi za ta zo ta sarrafa a gida. Namiji, mijin ba abin da ya masa zafi, hujjarsa kawai tana fita tana wannan ɗan aiki da take samun ɗan wannan abu da bai taka kara ya karya ba, sai ya tattara wahala ko kuma ya tattara wani nauyi da ba nata ba ya ɗora mata.
To amma Malama Maryam, ba kya gani wani lokacin idan aka ce ita matar, kamar da kika faɗa, ta je wani guri ta yi aikatau ko ta nema ta samu, ta zo ta yi wa 'ya'yanta wani abin. Shi kuma ba kya ganin daga cikin aikin gidan akwai wani ɓangare da ya ɗauka zai yi kaza da kaza, ita kuma in ta fita ta nema ita ma za ta yi kaza da kaza, wannan shi ma za a iya cewa ya ɗora mata nauyin da ba nata ba?
Zainab, ai ba haƙƙinta ba ne ba. Yanzu ga misali a ce ya ajje ɗanyen abinci, ita kuma ya batta da cefane, har ga Allah cefane aikinta ne?
Ina jin.
Ba aikinta ba ne. Sai dai kawai wani abin a ce ka ajje wani, ka ajje wani, babu wani. Ita kanta mace akan kanta dan ta taimakawa namiji fa ba laifi ba ne. Amma kar a sauke, kar a ɗora mata nauyin da ba nata ba. Saboda matan nan fa da kake da ita misali tana da ‘yan uwa, tana da ‘ya'ya, kuma mu mata, Zainab, kin san mu har abada muna son ‘ya'yanmu mu dinka ganin su tsaf.
Haka ne.
To namiji misali, namijin da bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba, Zainab, ta ya za a iya kalli ɗansa tsaf? Za ki ga misali idan mace namiji ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, to duk mace fa duk abin da ta samu za ki ga tana taimakawa duk wani makusancinta. Kuma ba ga mamaki iyayenta da suka haife ta suna da buƙata. Idan ka zo ka ɗora mata nauyin da ba nata ba, ta ya za a ita dinga taimakon iyayenta?
Idan mijin ba shi da shi.
Ai ba zancen ga namiji ba shi da shi. Dan me za a kira namiji ba shi da shi? Me isa ba zai fita ya nema ba?
Ya danganta da irin ɗawainiyar gidan, wahalhalun gidan kenan, da irin sana'ar da mijin yake yi. Ba mamaki ɗan abin da yake samu bai taka kara ya karya ba, ba zai iya ɗaukan wasu wahalhalu da ita matar take kawo masa ba. Ƙila buƙatun gidan ya fi na matar.
Ba a fazo, Zainab, zancen kawo buƙatu ba. Ana miki abubu zancen abin da ya zama dole na haƙƙinsa bai sauke ba. Ke fa kin ɗauki wani layi ne na daban. Na matsa na a kawo ‘yar buƙata a ce ko za a yi anko, za a yi menene. Ana miki zancen haƙƙin abinci, sabulun wanka, sabulun wanki. Haka ne?
Sun zama dole sai an yi amfani da su a
Dole ne sai an yi amfani da su a cikin gida. Yanzu misali mutum, sama misali ya ajiye mata tsabar.
In ba ta sana'a ba ta samu, da me za ta sarrafa ‘'ya'yansu ce ita ta ci? Haka ne? Kuma akwai bila haddin maza, ba za a ce duka ba. Akwai su bila haddin, Zainab, da suke aje wannan tsabar, wallahi gani suke in suka aje wannan tsabar sun game miki da komai, ba abin da ya musu zafi, ki sata ki ci, ki ranta ki ci, bashi ki ci, duk wannan matsalar ki ci.
Idan sun dawo ba za su tambaya aka yi aka samu aka sarrafa ba?
Ba ruwansu, ba ruwansu. To ni ina da misalin, Zainab, ma da shi namijin idan yana kai tsabar da gaske, shi wannan yana kai tsabar. Amma idan ya aje tsabar nan, duk abin da kika nema sai ya ce karɓi bashi. Ta nema kai sai ya ce karɓi bashi. Duk abin da ta nema sai ya ce karɓi bashi. Da yake kuma ita Allah almusawwira, Allah ya ta da nasibi da fasaha. Duk abin da ta karɓo sai ta rubuta.
To, saboda zuwan abin da zai je
Duk abin da ta karɓo sai ta rubuta. A zai je ya zo. Wallahi tallahi idan watan nan ya ta tabbata an yi albashi, ta ga alamun an yi albashin nan. Idan ta ɗauko masa takardar bashin nan, wallahi cewa yake ƙarya ma take, shi yaushe ma aka ci masa wannan bashin? Dan me za a ci masa wannan bashin? Ni kuma da take ban labari sai na ce mata, to ba haka zaki dinka yi ba. Ba ya san inda ake ciyo bashin ba? Na ce to ya dinka zuwa yana ciyo abinsa da kansa.
Ya dinga rubutawa.
In yana rubuta da kansa. Tunda da shi yake ta ce wallahi kin ban shawara, Zainab. Sannan kuma da wani misali da zan ƙara miki, da akwai wani nan, ba zan iya kama suna ba, za ka iya kama unguwa ba, amma dai misali kitso nake zuwa matarsa take mu. Wallahi duk ran da ya ga mutum uku a gidan kitson nan ba zai fita ba. A daidaita sahu yake.
Ya san rana an yi kasuwa.
Eh, ba zai fita ba. Sannan kuma ƙare wallahi kin adaidaita sahun nan ba nasa ba ne, duk inda ya fita ya je aka yi lissafi a ranan nan ya ga ya sami yar 1,000, 2,000, har ta kai uku, to sai ya sati bai fita ba.
To irin wannan ai sai ya kashe mata gwiwa ma cewa ta daina yin sana'a, saboda in ta yi sana'a kila karbewa yake yi ko?
Zainab, idan ta ƙi yin sana'a kuma ga yamin wata ran ai an za a shiga masifa.
Kuma shi ba zai bata
Ga 'ya'ya, kin ga a koro ɗa daga makaranta kuɗin makaranta, a koro ɗa daga makaranta uniform ɗinsa ya yage, a koro ɗa daga makaranta a ce wani ɗan matan da aka kai shi ba a san ma uban shi ba. Uwar ita za ta gagganda abin da ta garganda in aka ci a gidan, abin da ɗan ragu ta tara, ta je ta sa ɗan a makaranta. Suna nan 'ya'ya bila haddin a makaranta, wallahi ba a san kalan iyayensu maza ba.
Ikon Allah. Ma sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin Zaman Duniya ne inda muke tattaunawa akan yadda wasu mazan ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu akan iyalansu, inda muka karɓi bakoncin Malama Maryam Ahmad Alim Manzo take mana fashin baki akan matsalolin da kuma yadda za a magance waɗannan matsalolin. Kafin Malama Maryam ta ɗora, bari mu je mu ɗan shakata da wannan kafin mu dawo.
Kasan halin gidansa amarya suna da kirki, kirki ko an riga an baka.
Ga amarya,
Amarya ga amana gunka.
Ga amarya,
Hakinta duk yana kanka, sun yabe ka kirki, gonar ka za ta yi albarka.
Ga amarya,
Amarya za ta zama sirrinka.
Ga amarya,
Da safe har zuwa yamma haƙi na saraki, idan dare ya yi matarka.
Ga amarya,
Ka je gida tana ta jiranka.
Ga amarya.
Bara na kwashi shoki na taho gurin amarya, ina rawa ina son barka.
To masu sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar dai yadda muka faɗa, muna cikin shirinmu ne na Zaman Duniya Iyawa, inda muke tattaunawa akan yadda wasu mazan ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu game da iyalansu. Malama Maryam, a baya kin yi magana akan wasu matan suna zuwa su yi aikatau, su samo abinci, wani lokacin tsaba har da faffe ma suna samu. Su ko mazajen nasu suna gida sun miƙe ƙafa ko kuma sun fita sun nemo ɗin, amma ba za su ba wa iyalan nasu wani abu ba. Shin me za ki ƙara akan wannan?
Ai Malama Zainab, wasu mazaje mugunta ce. Wani fa ba fa bashi da shi din ba ne. Kawai kina nema ne ba zai yi ba. Sai ya tattara wahalar ya ban miki, in an magana sai ya ce ai ya baki dama ke ma ki nema.
Mugunta kamar yaya, bayan lokacin da zai je ya auri matan nan an gaya masa ga haƙƙoƙin da zai sauke a kai, kuma sai ya zo ya mata mugunta? Ba soyayya ne? Ina soyayyar da ke tsakani?
Ai ki rabu da ki aje wannan soyayyar. In fa aka riga soyayyar nan fa mai yawa yawan tafi a waje ake yin ta, wanda suke iya riƙe ta da amanan nan har cikin gida ba su da yawa.
Ko da ke shi ma ina ga wannan wani topic ne mai zaman kansa.
Kansa da za mu tattauna a kai insha Allah.
wanda nan gaba insha Allah za mu zo mu tattauna ko?
Eh. Yanzu da akwai misalin mace kina ji mijin nata yana fita yana samu, ta san yana fita yana samu, amma saboda kawai ita tana ɗan fita tana yin aiki tana samu, bai wuce kilina ba, goge-goge, tana ɗan samu wannan kuɗin ba zai mata sauke mata nauyin da in yi ta yi magana sai ya ce ai ya ba ta dama. Da ya ba ta dama, Malama Zainab, har ga Allah Ta yaya mace za ta iya sauke wannan nauyin? Ai ko babban ma'aikaciya ce mace aka bata da aikin gida ya fi ƙarfinta. Ciyar wannan da shayar wannan satin da ta fitan ita ma dole za ta yi wani abu. Ballantana ba wai ina yaban mu mata ba. Wallahi namiji in dai yana son mu, kin yi imani mijinki yana son ki, wallahi zai wahala ki ga mace ta mai mugunta. Za ki ga in har kin fita kin samo ɗin yana da shi ba shi da shi ba za ki duba ba. To babban abin da yake tunzura mace a sakan mata dukkan ragamar da take tata da ba tata ba. Haka ne? Yanzu misali ga misali mutum ya fita ya siyo ɗanyen abincinsa ya kawo. In mai siyan na wata ne ya kaya aji. Ya siyo ɗan mai ya kawo, ya siyo ɗan magi ya kawo. In kin san dai baya samu da yawa, ai in dai kina da shi ba za ki kasa siyan kalanzir ko itace da za a sarrafa da ɗan magi ba.
da za a sarrafa
Kin ga ai ba a sauke miki wannan wahalar duka ba.
Haka ne.
Kuma ke ma ba za ki iya yin ƙorafi akan ɗan wannan abin da kika yi ba. An ya iya samu ya biya ki, falillahi alhamdu. In bai biya ki ba sai ki bar shi, ai duk an zama ɗaya. To amma fa gaskiya in har aka ɗora miki wahalar nan da ba taki ba, dole akwai matsala, akwai cin zuciya. Shi isa za ki ga abubuwa suna faruwa kala-kala marasa daɗi a zamantakewar aure.
Malama Maryam, ina mafita?
Mafita ita ce maza su duba Allah, su dubi girman Allah, su daina yi wa matansu mugunta. Iya samun da ka san Allah ya maka, ya baka iya samun ka, ka dinka ƙoƙari kana saukewa kuma kana nusantar da iyalinka akan kaza fa da nake yi ina yin ƙoƙari. Kuma ka tabbatar har zuciyarka wannan abin da kake faɗa ƙoƙarin da kake yi ƙoƙarin ne. Haka ne? Ke kuma idan ya kai miki a matsayinki na mace, ki yi ƙoƙari, ki sarrafa, ki yi masa iya abin da kika san ƙoƙarinki ne har ga Allah. Sannan dan kin saka, in kin san a can ɓangaren sa zuciyarsa ɗaya tsakaninsa da Allah ya miki, dan kin saka naki kin ƙarasa, falillahi alhamdi, Allah zai kawo muku buɗi, Allah zai kawo muku mafitar da za ta fita bayan da ake yi.
Kamar yadda kika ba maza shawara su duba Allah da ma'aiki su sauke nauyin da aka Allah ya ɗora musu ko? Idan wani ya ji ya sauke nauyin. Kin ga haka ake so.
Haka ake so.
Idan kuma wani ya jin amma kuma bai sauke ba. Shin yaya matar za ta yi da shi dan dai a zauna kuma kar hakan ya kawo matsaloli ko saɓani har ta kai ga rabuwa abin da ba a so?
Hakan za ta
Wani hanyoyi za ta bi da shi don ta nusar da shi ga abin da ya kamata fa haƙƙinka ne wannan ka sauke, shin ya za ta yi da shi?
To idan har ta gaya masa, dama wani ai ya sani, wani bai sani ba, da misali da kin ce ko ya jin bai sauke ba. To tunda dai an riga an haɗu, an zama ɗaya, an hayayyafa, dama kuma ba yanzu aka fara ba rayuwar haka, sai dai ta ta roƙon Allah tana gaya Ubangiji ya duba ta, shi kuma Allah ya shirya mata shi ya dawo da shi hanya madaidaiciya.
To, ma sauraro kun dai ji yadda Malama Maryam take mana bayani akan yadda wasu mazajen ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗora musu game da iyalansu, ga kuma shawarwarin da ta bayar ga su mazajen da Allah ya ɗora musu nauyin da kuma su matayen da suke tare da su domin dai a taru a zauna A gudu tare a tsira tare kuma a zauna lafiya a ci gaba da zaman lafiya ba tare da an kawo baraka ba ko.
a tsira tare.
To ma sauraro kuma dai za ku iya turo mana da naku sakonnin game da wannan shiri da muka tattauna. Shin a ganin ku a ina matsalar take? Menene matsalar? Kuma menene mafita? Duk da dai ga abin da Malama Maryam ta faɗa, na tabbatar kuma akwai naku shawarwarin, kila akwai wani abu wanda mu ba mu hango ba, ko kuma kun riga kun hango
Wani ma abin zai iya faruwa da shi akan kanshi.
Wannan gaskiya ne. Kamar da yadda muka saba baku namba mu a cikin shirye-shiryenmu, za ku iya turo mana da saƙon karta kwana ko kuma ta WhatsApp akan lambar mu ta 09028244111 ko kuma ku rubuta mana gajeren saƙonku ta ƙarƙashin wannan shiri kamar dai yadda kuka saba. Mu kuma insha Allah za mu bibiya domin mu duba mu karanta wa 'yan uwa domin a gudu tare a tsira tare. Ina ga Malama Maryam duba da yin lokaci, da me zaki karkare kafin mu rufe labulen shirin?
To masu sauraro, ni dai abin da zan karkare wannan shirin da shi, har abada maza su dinga tsaya suna abin da ya kamata a gidajensu, suna ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya dora musu, su kuma matan idan an kawo musu su dinga ƙoƙari suna yi ganin sun yi abin da ya dace.
To Malama Maryam, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya. A madadin White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tare da dukkan ma'aikata da suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku, sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin.
Aure ɗan haƙuri ne kin ji ke